A bashi kuɗi ya yi amfani da su, ko a ce ya kai kamin ya kai ya yi tasarruf cikinsu. Na farko, wannan kuɗi in aka ba mutum aka ce ya kai, in ya zama na wannan kuɗi aka ce ya je ya kai su kurum, bai halitta ya yi tasarruf cikin wannan kuɗin ba tare da izinin wanda ya umarce shi da shi ba, balle ma in ba yana nufin ya yi tasarruf ba ne suna kan shi. Ka gane, yanzu kana iya bani miliyon 1 ka ce kai mawa ne ranar Juma'a. Ina da kuɗi a banki, wannan miliyon 1 ɗin abin da ake son a ba da shine ƙima tashi, ba mithil nashi ba. Kun gane bambancin ƙima da mithil? Ba a ce wannan kuɗin ba wanda suke ‘yan goma goma ne su ake so ka kai, amma miliyon 1 ake son ka kai. Kenan yuradu qimatuhu. Sai ya zama na ka turo man da miliyon 1, ina da fiye da haka a bank, kace rana kaza in ba da shi. Wannan kuɗin sai daga zuwansu sai na ce kai mawa na su wannan wanda nake son daman in tura ma kuɗin nan. Kinan rana in tai ta ba da su, kurin zan aika ne ko in yi umarni kawai aje a hidda su a ba da. Daman ba a ce in aka ba da kuɗi sai su za ka ba da ba. Ƙima ta su ake badawa, ba mithil nasu ake badawa. In wani abu ne wanda ba kuɗi ba, in wannan waya ce irin ta nake so a ba da, dole ka ba da ta, ba ka tasarruf ka yi wani abu da ita sannan ka ba da wata wadda ba ita ba. Kenan su kuɗi ƙima su ake ba da. Irin wannan bai da laifi ka yi haka. Amma a kadarta cewa baka da komi, sai a baka kuɗi ka kai, sai ka ce bari in sayi kaza in saida in ci riba ko wani abin da ya kama wannan, tasarruful fuduli ake ce mashi, wanda ba kayanka ba ne, ba naka ba ne, ba ka da su, ba ka da nufin cewa ka ɗauke su za ka ba da su. Haka kawai yanzu da an baka kuɗi baka da komi, kawai sai ka je ka yi wani haraka da su, kana ganin kamun lokaci ya zo, to wannan tasarruf na fuduli ake ce mashi. In ka sayi wani abu da su, mai su za iya zuwa ya ce ban yarda ba, wannan ciniki a tada shi a bani kuɗi na. Sai in mai su ya yarda abin ke zarcewa, in bai yarda ba bai zarcewa. Wannan sun samo shi ne wajen lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Hakim ne ibn Hizam cewa ya sau mai akuya da menene, dirham ne ko dinar. Ya je ya sawo akuyar, ya zo ya saida ta da dirhami 2 ko dinari 2. Sannan kuma ya sayo akuya, ga akuya ya dawo ma Annabi da dinari guda ko dirhami guda. Kaga Annabi ya bashi abu kaza ya sawo mashi, da ya je ya sawo ya saida, sai ya sayi irin abin da aka aikai, sai ya dawo da kuɗin, wanda Annabi ya mashi addu'a ya sa mashi albarka akan kasuwancin shi, wanda ko ƙasa in zai yi ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mata albarka. To kaga wannan shine aka samo tasarruful fuduli. Sai wasu malamai suka ce kasuwancin daman bai yi ba. Mabiyan Abu Hanifa sai suka ce la, yayi, amma mutawaqqifun ala injazi sahibihi, sahibul mal. Yayi kasuwancin, amma ana jiran mai kuɗin ya ce ya yarda ko bai yarda ba. To don haka dai in aka baka abu na ka kai ko ka kai ma wanda za ka kai mawa da sauransu, ɗayan waɗannan ne. In ana nufin ba shi ƙima shi rana kaza, kai kuma kana da kuɗin, kana da abin da za ka yi, wannan in ka ɗauki wannan kuɗin ka ce kai ma mutumin nan wanda na ce za ni ba kuɗi in an jima, shi kuma in ranar ta zo sai ka ce a hidda cikin kuɗin ka kaza, ko kuma ka tura yaro ya hidda ya ba da, wannan duka bai da matsala, saboda kuɗi ana ba da ƙimar su ne, ba su da kansu ake ba da ba, ka gane? Abinda kuma ake ba da shi da kanshi bai halitta ka yi tasarruf gare shi. Haka kuma in baka da komi bai halitta kama mutum ka yi kasuwanci da kuɗin wani. Daga ajiya ka juye su kasuwanci, daga ajiya ka ranta su, daga ajiya ka ba wani su, wannan dukka bai halitta ba. Dan ba a sa ka ba.